Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Cikin shirin sharhin jaridunmu wanda suke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi wutar rabin lokacin makaranta muku wasu kanu daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu kuwa muna tare da bakonmu na yau. Fata barkanmu da dawowa.
To Faiza, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu sharhin jaridunmu da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Inda yanzu kan muke tare da shi bakon namu, wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya da ake wallafa ta a jihar Kaduna, wanda yake dan jarida kuma marubuci mai sharhi kuma akan al'amuran yau da kullum. Ranka daɗe, barka da shiga cikin shirin.
Barka da shigowa, ya ibada?
To ranka daɗe, a cikin shirin namu yau za mu fara da babban labarin nan da yawa kana a satin da ya gabata. A dukkanin jaridu babu jaridan da bata wallafa wannan labarin ba, da batun magana afuwar da aka yi wa wato tsohon gwamnan jihar Taraba da kuma tsohon gwamnan jihar wato Plateau, wato Jos kenan, wato Jolly Nyame da Joshua Dariye. Idan ka kalli matsalolin Najeriya da kuma ita wannan gwamnati da take ta ikirarin yaƙi da wato cin hanci da rashawa, da kuma yadda aka kama waɗannan mutane dumu-dumu da sace dukiyar wato al'umma suna jihar su, da kuma yadda aka je kotu aka ringa karereniya tun daga 1900 suka yi gwamna har zuwa wato 2007, da kuma yadda zo ta fama na cewar a je kotu a jiha da har ita hukumar yaƙi da yau tattalin arziki zagon ƙasa, wato hukumar nan ta EFCC, ta yi nasara inda aka ja gargame waɗannan mutane. Daga ciki akwai wani wato daga gwamnan jihar Benue, an taɓa jin sai yana roƙon gwamnatin tarayya na cewar ya yi afuwa ma wannan gwamna na tsohon gwamna, wato tsohon gwamna na jihar Taraba da dai makamantansu. Kawai kwatsam sai aka jiyo labarin kuma kaman wato shugaban kasa Muhammadu Buhari ya karɓi wannan wato a kira da aka yi, sai kuma gashi an waye gari yana ɗaya daga cikin mutane 157 da aka saka. Ya kake kallon wannan lamari? Me hakan yake nufi da wannan ƙasa Najeriya, musamman bayan ga dokokin shari'a sun yi iya ƙoƙarin su, an yi ta ƙoƙari an kawo, ya kuma ƙasa za ta fuskanta? Wani irin ƙalubale kuma shari'a ta cigaba da fuskanta? Wani irin ƙarfin gwiwa kuma EFCC za su samu ko kuma rashin koma baya da ayyukansu?
Wannan, Malam Abdulfatah, shine mataki na kusan ƙarshe wanda Janar Buhari ya zub da mutuncinsa a wajen al'umma, na cewa shi mutum ne mai yaƙi da rashawa da cin hanci. Kuma yanzu ba ma akwai waɗansu gwamnonin da ba a kai su kotu ba, aka ma faɗa ƙarara cewa an yafe musu, irin gwamna Goje in ka tuna. To yanzu waɗanda ma kotun ta tabbatar bisa ƙwararan hujjoji, yanzu ya yi amfani da ƙarfin ofis ɗinsa ya yafe musu. To kaga wannan wata matsala ne da ta nuna cewa shi wannan bawan Allah dama ba wai ya zo domin ya yi wa talakawa abin da shi yake faɗa ba, don kusan dukkan abin da ya alkawaranta wa talakawa to ya yi akasin wannan. Dama ana jira da inda zai rubuta littafinsa na tarihinsa na zuwansa karo na biyu, ko kuma ma'ana wancan karo na soja kenan da kuma wannan karo na fara hula, inda zai rubuta ko masu sharhi za su rubuta, la'alla su ce to ya dai ɗaure waɗansu mutane domin cin hanci da rashawa. To wannan ɗin ma yanzu ya wurgi da shi, ya jefa a cikin teku, na cewa waɗanda ma kotun ta tabbatar cewa an ɗaure su sun ci kaza ɗin, sun ci kuɗi maƙudai masu yawa na jihohinsu, na talakawansu, to su ɗin ma yanzu ya sake su. To kaga akwai abin da ya rage na wani zarafi ko kuma wani mutunci ko kuma wani yabo da za a yi wa Janar Buhari. To kaga shi da kansa yanzu ya gusar da wannan al'amari. Na farko da ya ce wa talaka zai ji daɗi, talaka bai ji daɗi ba. Ya ce zai hana Boko Haram, bai hana Boko Haram ba, sai ma karuwa ta yi. Ya ce zai kawo zaman lafiya, kaga bai kawo zaman lafiya ba. Yanzu kuma ya ce zai yaƙi da cin hanci, shine ma aka fi talaka suka fi kambama shi akan wannan al'amari. Ya yafe wani gwamna akan ya biya masa buƙata ta ƙoƙarin janyewa ko kuma ta ya janye don kada ya nemi shugaban 'yan majalisar dattawa. Ya yafe masa makudan kuɗaɗe na wata ƙaramar jiha wanda ake ce mata jihar Gombe zan ce. To sa'an nan kuma yanzu wanda ma kotun ta ɗaure Bayan kwararan hujjoji sun tabbata, yau gashi ya sake su. Kuma wannan mutane da kake faɗa, mutum 100 da wani abu da aka haɗa, a'a, su albarkacin kaza ne kadangare ya sha ruwa kawai, su ba wai don wani abu ne, a'a. To amma ko da ƙaramin masani zai gane cewa wannan al'amari to tabbas ya zub da mutuncin Buhari wanda ya ɗan rage mashi, to ya zub da shi warwas. To yanzu kuma mu san akan menene a 'yan Najeriya za su waiwaci Janar Buhari su ce sanda ya hau ya musu wani abu na a zo a gani ba. Sakin waɗannan mutane wannan kuma ya nuna maka ashe kotuna suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu, su ɓangaren zartarwa su ne suke abin da bai dace ba. Kotu dai sun fita kunyan waɗannan mutane, sun yi amfani da hujjojin da ke gabansu, sun ce to ya kamata a garzaya da su gidan yari, sun ci amanan ƙasa, sun ci amanan jihar su, sun ci amanan ƙasa, sannan dokokin yaƙi da cin hanci suna tasiri. To amma shi wanda yake sama, shi Janar Muhammadu Buhari, to kaga yanzu ya sanyaya musu gwiwa, ya nuna cewa shi yana da ƙarfin da zai iya yafe wa wanda ya ci kuɗin talakawa. Alhali kuma a da abin da ke cewa shi dai ba zai yafe wa duk wanda ya ci kuɗin talaka ba, sannan duk wanda ya ci kuɗin talaka ya maido da shi. To amma ziga ma ba ma wanda ake raɗe raɗi ba a tabbatar ba, a'a, wanda kotuna, ƙaramar kotu, kotun ɗaukar ƙara, kotun daga ke sai Allah isa, wato ita ce kotun koli, duk suka tabbatar. Amma kuma gashi yanzu ya zo ya sake su, ya amfani da ƙarfinsa da dokar ƙasa ta bashi, ya ce ya yafe musu. To ka kenan batun maganin yaƙi da cin rashawa da cin hanci da ya kamar yadda wani ma ya ce ya wani ne ko Femi Falana ne ya ce to ya kamata ya buɗe duk kurkukun Najeriya ya saki yawa, ya saki kowa da kowa.
Ƙwarai, Femi Falana ne.
To kaga kenan wannan ya kamata waɗanda suke cikin kurkuku ya je ya ce to duk wanda sata yi, tunda a cikin zubar a rasa wanda ya saci akuya ba aka ɗaure shi, wani ma biro ya sata, wani ma abinci ya je ya sata domin yana jin yunwa, Yawwa, saboda haka duk ya buɗe kofofin fursuna ya je ya sake su.
Wani ma zaman shari'a yake.
Kai ka ɗauka kamar Buhari nan wani samu ne ya kama shi cewa duk abin da ya faɗa sai dai akasin wannan. Kuma da fatan da 'yan Najeriya talakawansu da masu sukuninsu suna kallon abin.
Amma ma iya cewa akwai siyasa a cikin wannan lamari?
Akwai siyasa, eh, akwai siyasa na daɗaɗa ran waɗansu mutane. To amma kai ka duba ka ga ina siyasar ta fito. In aka ce maka dukkan su kiristoci ne su guda biyu, yana so ya daɗaɗa yan uwanmu kiristoci rai, to sai ka duba shin kiristocin suna son abin da ya faru? Kuɗi kuma shin su addinin kirista yana maraba da ɓarawan da ya je kwashi, aka bashi amana ya kwashi dukiyar mutane ya azurtar da kansa? Sai mu ce a'a. Kuma su kiristocin shin abin da suke so kenan? Ko kuma sun zaɓi Jolly Nyame, ko kuma sun zaɓi wannan gwamna na Plateau Dariye akan cewa kai kirista ne kuma ka je kai kirista?
Dariye.
In kuma haka ne, ba a muzanta addinin kirista ba? Ka kenan babu ɗan Najeriya da ya san abin da yake yi wanda yake zai so Janar Buhari ya yafe waɗannan mutane domin abin da suka kai dai kawai abin da muke faɗa a lokacin, me yasa Dariye kawai? Me yasa Jolly Nyame kawai? Me ya hana gwamnoni waɗansu musulmi da suka kwashe dukiyan jihohinsu, me yasa su ba a kama su an ɗaure su ba? Waɗansu su aka yi ta delaying a kisa-kisansu wanda har yanzu kisa-kisan suna nan. Me yasa aka yi haka? To kenan kaga batun siyasa, ni ban san a matsayina na mai fashin baki, na san Buhari kansa kawai yake so, kuma ba zai dawo ya nemi wani mukami na siyasa ba. Kansa kawai yake so, duk abin da bai shafe shi ba to ba ruwansa da wannan. To yanzu in ka ce akwai siyasa, to sai mu ce to ina siyasar take? Kai dai kawai ra'ayi ne. Sannan kuma shin idan yi wannan yana nufin masu rubuta tarihinsa waɗanda za su faɗe shi bayan ya tafi, kana jin za su yabe shi ne akan gashi an samu ƙungurumin ɓarayi, ɓarayin da suka saci kuɗin da za a yi ko za a yi tituna goma goma a kowane local government na jihar da suka saci kuɗin, amma kuma ya zo ya yafe musu? To kuma yanzu abin da yana ƙoƙarin, to yanzu a fito a Plateau ya yaba masa akan abin da ya babu shi. Wa fito a Taraba ya ce a'a mun gode?
Sai dai gwamnan Benue.
A to shi gwamna ne ai, dan shi ma tasa tana zuwa ai.
Lalle.
Shi ma tasa tana zuwa. A bari yanzu dama in ya sauka EFCC su je su bincika, in suka ga bai saci kuɗin ba, in ko bai sata ba, in kuma shi ba ɓarawo ba ne, me yasa ake so a yi wa ɓarawo ahuwa? Ka kenan dan uwa shi ke neman ahuwa ga dan uwa.
Subhana.
Yes, duk da yanzu shi kotu bata kama shi ba, abinan EFCC bata kama shi ba, yana da abin da ake cewa immunity, yana da rigar kariya. To kaga kenan bari ya sauka din magani, don tabbas in ba su amsa suna ɗaya da wayannan mutanen ba, da ya kamata ne ya fito ya yi Allah wadai da wannan al'amari. Wannan rashin imani ne, rashin tausayi ne, rashin nuna yan uwantaka ne ga 'yan jihohin da aka sace musu wannan dukiya. Ya nuna kuma wannan an kafa ɗan ba, an kafa wata sunna wacce ba ta da kyau, mummuniyar sunna, cewa nan gaba wani gwamna na iya cin kuɗi kuma a ɗaure shi ma, sannan kuma daga baya ya je doguwar kafa
ya buɗe wasu za su kafa hujjoji idan
a yafe masa. To kaga kenan wannan ya kafa abin da mu ba mu san da shi ba tare Najeriya.
Kwarai da gaske, kuma ko da gaba an samu haka, wani ya saci kuɗi an kama shi, za a zo a nemi wato shugaban kasan da yake wannan lokaci dan a ce a kafa hujja da cewar ai wani ma ya taba yafe wasu.
Wani ma su wannan yana da cikin munanan, ɗaya daga cikin manya-manyan munanan abubuwa da gwamnatin Janar Buhari ta yi da kuma saba alkawari matalakawan Najeriya.
Na'am. To baka wannan labari, mu dubi wato shugaban wato ɗariƙar Katolika, inda yake cewa Buhari ya gama lalata rayuwar 'yan Najeriya, wato Bishop Kuka kenan, inda yake maganan cewar yayin da yake gabatar da saƙon bikin Isa a majami'ar sa, Kuka ya ce a duk wani ɓangaren rayuwar jama'ar Najeriya ya lalace, yayin da ƙasar ta zama sashin gobe da nisa na asibiti ɗauke da tarin marasa lafiya. Idan ka duba, limamin ya ce zukatan 'yan Najeriya tare da iyalansu da gidajensu a majami'u da masallatai da kayan more rayuwa duk sun ruguje a ƙarƙashin gwamnatin na shugaba Muhammadu Buhari. Kuka ya ce harkokin ilimin ƙasar ya ruguje tare da rayuwa da makomar yaran ƙasar, kamar yadda ɓangaren siyasa da tattalin arziki da makamashi, al'ummomi da hanyoyin mota da na jiragen ƙasar suka ruguje, inda ba abin da ke rayuwa yadda ake buƙata da ya wuce cin hanci da rashawa. To me kake kallon?
Shi Janar Buhari dama kamar an halitto shi ne domin ya sa ma 'yan Najeriya masifa da fitina da mayata. A hawansa na farko, in ka tuna, lokacin Shagari ana sayan semovita bai kai ₦5 ba, yana hawa komi ya abin nan, kowa ji jiki. A lokacin ne tattalin arzikin ƙasar ne ya fara wargajewa. To ba mu san me ya faru ba, kuma bayan shekaru wajen kusa da 30 aka sake dawo da shi, sannan kuma ya karasa abin da ya fara. Na goyi bayan Rabaran Kuka. Rabaran Kuka waren gwanki ne a cikin malaman addini, musulmansu da kiristansu. Mutum ne wanda bai cika ganin ana yin mummunan abu ya shiru ba. Rabaran Kuka kana iya kiransa a matsayin jarumi tsayayye wanda yake zai soki duk wani wanda ya saba da ka'ida a ƙasar nan. Rabaran Kuka dama abu ne da ake tsammani a wajen shi. In ma yi shiru, to ya kamata masu sharhi su kira su ce, to a bishop, me yasa kai shiru a wannan al'amari? Wannan ba bakon abu ba ne a wajen Rabaran Kuka ba. Babu wani wata gwamnati da ta saba alkawari ko kuma ta yi abin da bai dace ba wanda Rabaran Kuka bai yi magana a kai ba. Wannan muna fata Allah ya yawaita mana mutane irin su Rabaran Kuka, domin saboda mutane ne waɗanda ke masu tsayawa akan gaskiya, su faɗi gaskiya komin ɗacinta. Kuma na yi imani a Rabaran Kuka ba zai goyi bayan abin da Janar Buhari akan maganar da muka gabatar ba na sakin waɗannan mutane biyu, duk da cewa kiristoci ne, ɗayansu ma shi ma kamar za a iya cewa malamin addini ne, shi Jolly Nyame. Yawa, to amma kaga gaskiya ɗaya ce, ba ta da abin in kishiyar gaskiya dai ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Yawwa, to kaga kenan wani abin da Rabaran Kuka ya faɗa na cewa Janar Buhari ya kawo matsala wa Najeriya, ya farraka kan al'umma, ni wannan magana daidai ne, abin da ya dace kenan ya faɗa. Kuma muna fata a samu malaman addini da dama wanda za su.
Amma ba ka ganin ya faɗi haka da nufin adawa?
Babu, shi ba ɗan siyasa ba ne ai. Shi ba ɗan siyasa ba ne, bai tsaya wani mukami ba, wani mukamin da Rabaran Kuka yake nema. Ya ne tun farko ya zaɓi ya zama rabaran, ya zauna shi kaɗansa, ba shi da mata, kuma a haka ɗin yake. Saboda haka ba ma wai siyasa mulki al'umma ba ko wani abu na ya je yawo yana kamfen ba, a'a, mata ma bai da shi. Iyakacinsa dama ya zauna a coci ya gaya mutane abin da ya dace. Kuma kar wani ya ce a'a, maganganunsa na siyasa ne ya shiga abin dama. Menene wanda yake malamin addini dama bukatansa shine ya gaya ma al'umma abin da ke damunsu, kuma ya gaya musu, ya faɗa musu cewa Janar Buhari A dama kawai mulkin yake so, bai da wani abin da zai iya samu mulkin. Kamar yadda ya mulki ya wargaza a tattalin arzikin ƙasa da farko, ya ɗaɗɗaure mutane ɗauri wanda hankali ba zai ɗauka ba, to haka ma kuma yanzu ya dawo a siyasa ya ƙara wargaza abubuwa. Wannan Rabaran Kuka, batun siyasa ba siyasa a maganar Rabaran Matthew Hassan Kuka, sam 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 sam, ko misƙal zarratin. Ya sauke nauyin da ke kansa ne. A wajen Allah zai ce to ga abin da ya iya faɗa. In Allah ya tuhume shi, ya fi malamin da yake masallaci yake huɗu ba wanda bai taɓa sukan abin da Janar Buhari yake yi ba. Ya fi malaman coci dubun dubata wanda ba mu ji muryoyinsu suna sukan abubuwan da ake da wahala da mayata da fitina da bala'i da talaka suke ciki ba. Saboda haka Rabaran Kuka jangwarzo ne, mutum ne wanda yake tabbas kana iya kwatanta shi da mutane irin su Bishop Desmond Tutu ko kuma shi ma Mandela kansa. Muna fata Allah yawaita mutane irin Rabaran Kuka ƙasar nan wanda za su gaya shugabanni gaskiya komin ɗacinta.
To baya ga wannan labari, bari mu tsallaka mu tsunduma cikin siyasar Najeriya, inda shekara ta 2023 a nan ne za a fafata a dukkanin matakai, daga matakin shugaban kasa zuwa gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da dattijai da kuma na jihohi. Duka dai wannan ana sa ran shekara ta 2023 za a yi wannan zaɓuɓɓuka ɗin, inda yanzu har ita jam'iyyar ta APC, wato jam'iyya mai mulki ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Adamu, ta fidda jadawalin wato fitar da gwanayenta wanda za a yi a watan Mayu a ranar 30 zuwa 30 ga wato 31, inda a yanzu kuma matsaloli sun fara kunno kai, domin kuwa yanzu an samu wasu jigajigai na jam'iyyar ta APC, musamman daga arewa maso yammacin Najeriya, wato daga jihar Zamfara, inda ka samu tsohon gwamna wato Abdulaziz Yari tare da Sanata Kabiru Marafa suka wato bayyana fice wasu daga jam'iyyar ta APC. Idan ka kalli wannan rikita-rikita da ake ta samu har yanzu, ana ta samu wasu suna ficewa daga jam'iyyar ta wato APC zuwa jam'iyyar ta adawa. Idan kuma ka kwatanta da abin da ya faru a zaɓuka na shekara ta 2015, za mu ga kwatankwacin irin wannan ya faru, domin a lokaci ƙurarre aka ringa samun mutane suna fita daga jam'iyyar PDP, jigajigai wanda kuma suka samu nasaran kafa wato wata jam'iyya kuma suka ci wato zaɓuka a wannan lokaci din. Idan kwatanta da abin da yake faruwa a yanzu, me za ka iya cewa?
A cikin 'yan siyasa akwai mutane kamar kashi uku. Akwai masu fita don su je samu mukami a wata jam'iyya. Akwai wanda za su fita domin in suka je kamfen ba abin da za su gaya wa jama'a, domin sun tallata Janar Buhari, sun nuna shi a matsayin mutumin da zai tsamo su daga masifa, kuma yanzu ya ƙara jefa su akan wata masifa. Akwai kuma waɗanda kawai wato yanzu abin da suke ƙoƙarin yi an musu a wannan jam'iyyar, fushi ne ya maida su, ba su da abin da za su yi a wancan jam'iyya ɗin. To idan ka komo waɗannan mutane biyu da suka ridda daga jam'iyyar APC suka koma jam'iyyar PDP, na farko za ka kira su dama tagwayen 'yan siyasa ne, ra'ayinsu ɗaya ke a abubuwan da suke yi. Na biyu kuma za ka ce to a lallai kaman sun lura da cewa ba su da matsuguni a jam'iyyar
APC,
tunda sun nemi abubuwan da suke buƙata kuma ba samu ba. Na uku kuma za su koma su gaya ma talakawa illolin da jam'iyyar APC ɗin ta za su ce sun ridda ne daga jam'iyyar sun koma wata jam'iyya domin su ceci al'umman Zamfara, domin saboda yanzu ko Borno bata kai al'umman Zamfara shan wahala ba. Saboda ka canza shekanan da suka yi, wanda ko kuma kana iya ce masa riddan nan da suka yi suka dawo jam'iyyar PDP, abu ne wanda yake zai jawo wa jam'iyyar APC illa. Dama in ka dubi jam'iyyar APC, ba wai jam'iyya ba ce wanda mutanen da suke da tunani iri ɗaya suka zo suka haɗu. Abin da ya kawo su shine Janar Buhari. Shi kuma Janar Buhari ya gama amfaninsa da jam'iyyar APC, ko tawari ko tawarwara. Shi yanzu babu ruwansa da abin da ka iya biyowa ba. Shi yanzu na samu nawa, kuma ku je ku samu naku. Sabili da haka abin da yana da sauƙi ka ridda ka koma jam'iyyar PDP a Zamfara, domin saboda shi ita jam'iyyar PDP din ita kotu ta bawa Zamfara bisa ga hujjojin da suka bayyana mata. Sannan shi kuma gwamna ɗin duk da an bashi wannan, sai kwaɗayinsa da yake yana da kwaɗayi na mulki, shi kuma sai ya koma wancan jam'iyyar da ta yi rashin adalci, kotu ta ƙwace mulki ta gare ta. To kaga kenan yanzu a je a gaya mutumin Zamfara cewa Dama jam'iyyar PDP ke mulki, kuma wani abu ya faru, gwamna ya ci amana ya koma can. Ku tuna fa har ya ce in ya ci amanan jam'iyyar PDP shi ma Allah ci nasa. To kaga abu ne mai sauƙi da zaka gaya ma talaka, wato abu ne mai sauƙi da mutumin da zai yi kamfen wa PDP ya je yi magana da 'yan Zamfara fiye da ɗan APC. Ɗan APC in ya ce musu zan hana abin da yake faruwa, sai a ce to shekara 8 da suka yi me yasa ba ku hana ba? Yauwa, in ya ce zan kawo muku nono da zuma suna yawo akan titunan ku, za a ce to me yasa ba ku yaka ba? Amma shi ɗan PDP yana iya cewa da mun muku dukkan abin da ya faru, a da mun muku dukkan abin da muke so mai muku na jin daɗi da walwala, da a ce mun ci zaɓe. Amma waɗansu suka yi fashin zaɓen, in suka gida wasu fashin zaɓe suka zo suka ƙara maida ku, sai a irin abin da Awolowo a zamanin mulkin NPN, lokacin da ya je Borno ya ga bare-bare ga su da tsaga irin nasu na Yarba, su ma ya ce to fa mun yi bincike, mu fa dangi muke da ku, dangi na kud da kud, dan wa da dan kani ne, gashi an kawo ku sahara an ajiye ku. Kawai sai Awolowo ya fara kukan siyasa. To abin da muke ƙoƙari mu ce shine ba abin da dan APC zai gaya ma a mutumin Zamfara. Babban abin da ke damun dan Zamfara shine security, wato shine tsaro. Ko ba abin da dan APC zai gaya ma. Saboda haka wannan abin da wayannan mutane, tsohon gwamna da tsohon senator suka yi, to wani abu ne da ba mu ce abin yabawa ba, amma a siyasance domin buƙatar kansu, to wani abu ne da zai iya haifa musu ɗa mai idanun ma kuma wato wanda zai iya hangen nesa. So wannan wani abu ne suka yi.
Amma baka ganin abin da ya PDP shi ya APC, abin da ya APC shi ya PDP, tunda ko Kwankwaso ma ya wannan magana cewa duk abin da take a APC ita take a PDP, ya wanda ya kafa ta a matsayin hujjan da ya sa shi ya mafi ya je kafa.
Ba dole ba ne ya zama haka ba. Akwai bambance-bambance wanda shi ma Kwankwaso ya sani, kuma shi ma Kwankwaso ai tsallan baɗake ya yi ta yi daga wannan jam'iyya koma wancan jam'iyya. Yanzu ne la'alla masu sharhi za su ga cewa ya ga bukatarsa ba za ta biya ba a jam'iyyu biyun nan, ya koma ya fice ya kafa wata tasa jam'iyya din. Saboda haka yanzu mu za mu ƙara duba mu ga shin ita jam'iyyar tasa ta sha bamban da APC da PDP. Yes, a wani waje dukkan su abu guda ne, amma kuma a yanda suke tafiyar da al'amuransu suna da bambanci. Kowa san wannan. Yanzu tun jamhuriya ta ɗaya a ta biyu aka daina fatin ideology, fatin da zaka ce ga abin da ta shimfiɗa, ga turba da za ta bi, ga yadda ta tsara al'umma, sannan kuma ga irin abubuwan da take so, ga abubuwan kuma da ba ta so. Dukkan su jam'iyyun ba su da wani ideology rubutacce ga mai ina suka fuskanta, me za su yi wa talaka, ya talaka zai fuskanci shi. Kuma talakan bayi da wani ɗamara, bai ɗaura wata ɗamara ta yadda zai fuskanci jam'iyyun ba. Shin masu takarar yake dubawa ko kuma manifesto na jam'iyyar yake dubawa? Saboda haka in ka duba ga manifesto, kusan al'amarin guda ɗaya ne. Shi ma Kwankwaso da yake cewa a'a, yanzu mu jira manifesto na jam'iyyarsa mu gani, shin shi ɗin ne yake cewa ya bambanta da waɗansu? In shi ne, zai mu ce to fa ya yi gwamna a ƙarƙashin PDP, sa'an nan kuma ya zo ya koma a wata jam'iyya daga ba, bai taɓa yin jam'iyyar APC ba.
Na waye?
Shi Kwankwaso.
Kwankwaso ya taɓa yi.
To ka gani, to kaga sai mu ce biya ɗanɗana biyu. Ina ma mu ce to a cikin su zai duba kusakuran jam'iyyoyin guda biyu, ya ce to shi kuma ya gyara su a wannan jam'iyya da yake ciki. Sai mu ce ma ita jam'iyyar ba ita ya kafa ba, shi ya kafa ta ba, ai samun ta yi. Aka zo aka haɗu aka yi auren zobe, ake so a yi auren zobe ko kuma a yi auren fatiya, wanda yake akwai saki, tana iya yiwuwa nan gaba saki ɗaya ko biyu ko uku ya biyo baya. Saboda haka jam'iyyun duka abu guda ne a ayyukansu a Najeriya, amma a suna at least sun bambanta. Saboda haka dole wannan kowa da nata logo, wata lema ce, wata kuma kaza ne da sauransu da sauransu. So saboda haka abin da ya biyo baya zai biyo baya a Zamfara shine za su yi wa APC a yaga. Kuma ga dukkan alamu wani wanda ake cewa yana da ƙarfi a wannan jiha din, wato Yariman Bakura, shi kuma yanzu dole sa ne ya zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu: shin zai ci gaba da mara APC baya ne, ko kuma zai koma jam'iyyar PDP?
To wannan shi muke jira a gaya a faɗa duniya cewa, ko kuma duniya ta fahimci ina Zamfara za ta fuskanta daga wannan a wannan karon. Shin za ta koma za a yi zaɓe ne a kada jam'iyyar da ta daɗe tun da aka kafa gangar siyasa a 1999 take kaka gida a siyasar wannan wajen, ko kuma yanzu jam'iyyar PDP za ta ƙwace ta hanyar talakawa su zo su jefa ƙuri'a su nuna cewa sun gaji da wannan jam'iyya? To wannan dai Yariman Bakura yana cikin wanda zai nuna inda alƙalama suka fuskanta, shi kuma zuwa yanzu bai ce komai ba. To dai muna jira mu ji abin da zai ce.
Na'am, to haka dai a cikin jaridan ta Leadership ma, a Leadership ta ɓangaren Hausa ta rawaito labarin wani gidauniya ta Sufabil wanda mun ɗauke shi ma a labarin a satin da ya gabata, inda dama sun yi wasu ayyuka na jinƙai na rabon kayan masarufi ga mabukata, inda yanzu kuma ta fitar da jadawalin inda ta raba da kayan sallah ga marayu akalla mutum 100, wanda kuma ta ba da shinkafa, masara da dai wasu kayan masarufi. Ya kake kallon wannan gudumawa da kungiyoyi masu zaman kansu, ita ƙungiyar Sufabel daga jihar Gombe, kamar yadda shi wato shugaban, wato a wanda ya jagoranci rabon, wato Malam Usman, ya bayyana cewa dama wannan abun sun saba yi ba yau ba, ba kuma jiya ba, sun saba na abun da suka saba yi duk shekara, sannan kuma suna yi da wato marayu da zaurawa da marasa galihu da dai makamanta, su ne suke cin wannan gajiya din.
Ƙungiyoyi su fito su taimaka a waɗanda ba su da ƙarfi abu ne wanda yake aka san shi a duniya, wanda ke dama a ƙasashen yamma an saba yin haka. Can ba a ma san cewa kawai mutum ya zo ya ɗauki kuɗi ya ba wani ba. Ta inda kawai zan iya cin kuɗinka, misali in muka shirya za mu yi mitin mu haɗu a hotel mu ci abinci ka biya mini, amma ba wai kai ka abin nan ka ɗauki kuɗi ka bani ba. Duk abin da nake da shi rara a cikin dukiyata wanda nake ga zan abin nan, to ya kamata in kai shi ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke rabawa al'umma. Kuma su daɗin waɗannan ƙungiyoyin ba suna abin da Bature ke cewa Greek gift ba, wato su baka wani abu don neman wani abu a wajen ka ba. Yawwa, saɓanin kyauta irin ta ɗan siyasa, wanda disan Gombe da kake faɗa, na ga wani ɗan siyasa ya raba mashina da sauransu. Kaga me yasa bai raba da ba sai yanzu? Ƙungiyoyin irin waɗannan ana matuƙar buƙatar su a arewacin Najeriya. Na farko su taimaka marayu, na biyu kuma su taimaka waɗanda auren su ya mutu, musamman ma mata yanda aka suka rasa yanci, suka rasa haƙƙi, aka hana su karatu, sannan kuma da an aure su sai a cusa su a cikin gida, a hana su fita su yi rayuwarsu tun farko, tun suna tsakar jin daɗi har su tsufa. Ba su taimaki al'umma ta fuskacin lafiya ba, ba su taimaki al'umma ta fuskacin jami'o'i ko makarantu ba, ba su taimaki al'umma ta wajen duk abin da ta kasuwanci ba. Aka je aka naɗe su aka mai da cikin gidaje. Alhali wannan abu in musulunci kake magana ba hadisi ba ne, ba alkur'ani ba ne, wanda a zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo ba haka abin yake ba. Lokacin da Bature ne ya zo, aka ya zo da mata, aka ga mata ga halin da suke ciki. Ba wai lokacin bayan zuwan Tura ba wai ba a san matan mu na zuwa kasuwanci ba ne, sukan je kasuwa su yi saye da sayarwa, su ba da zakka kamar yadda Alkur'ani ya faɗa. To amma da aka ga kawai sai a ga mace ta zo daga Ingila da ɗan siket ɗinta, ba kunya, za ta ci abinci a gaban jama'a, za ta yi hannu da maza. Shine fa aka me sunanta matan nan, clerk ta office. To shine aka fara tsoron kilaki. Daga nan malamai masu wa'azi suka fara cewa to fa mu mai da matan mu cikin gidajenmu don kada a mai da su kilaki. Daga nan kuma kalmar kilaki ta koma ma karuwa a yanzu, ita ta mai abu nan. Don mace na yin wani abu tana ha tana wasa da dariya da ya kike abu kamar kilaki, wannan kilaki dai da Bature ya kawo. To daga nan sunan karuwa ya koma wannan. To kaga a wannan lokacin da aka mai da mata cikin gida. To amma yanzu tun da mun samu yancin mu, kuma hijabi ya fito da yancin kowane malami ya faɗi abin da zai iya faɗa ya gwada mace ga da za, ya kamata mata su fito. To kaga har yanzu a arewa suna cikin gidajensu. To ya kamata a samu ƙungiyoyi irin waɗannan wanda za su riƙa taimakawa. Kuma bayan azumi ya wuce, muna fata wani babban abin da ke damun arewacin Najeriya shine su dukufa wajen shi, Wajen biya ma yara waɗanda iyayensu ba su da kuɗin da za su taimaka musu su tafi makarantu su karo ilimi domin su ci gashin kansu, su zama sun daina dogaro akan waɗansu mutane haka.
Na'am. Kuma abin da zai baka sha'awa da ita wannan ƙungiya ta Sufabel, da 'yan jaridu suke wa shi mutumin, wato shi Mal Usman, suke masa tambayoyi dangane da ina suke samun kuɗaɗen shigansu, sai ce suna samun kuɗaɗen shiga ne ta hanyar noman da suke yi da dai makamantansu.
No.
To irin waɗannan ababe ɗin lallai kusan za a iya cewa ita ƙungiyar ta yi abin a zo a gani, in tunda ta bata dogara da wani ya zo ya bata taimako ba, ita da kanta take samarwa kanta wato hanyoyin kuɗin shiga.
Ai kaga kamar yammacin duniya, ai kaga akwai abin da Kiristoci suke cewa tithe, wanda yake mu musulmai muna da shi, amma duniyar Ahlus Sunna kamar bata damu da shi ba, wanda ake ce masa kumusi.
Na'am.
Kaga yanzu idan ka je duniyar Shi'a zaka samu akwai lokacin da Ayatollah Sistani ya ba gwamnatin Iran aran Iraq aran kuɗi, domin akwai biliyoyi na dala a hannunsa domin kumisin da ake badawa.
Na'am, eh. Na'am.
To haka kuma a coci coci. To amma da coci ta zama ana dan complain akan ta cewa gaskiya musamman ma Katolika ana ba da tithes din, amma kuma maybe kashi 10 in ya shiga, to kashi 8 sai ya fito a biya wa 'yancan bukatunsu.
Na'am.
Saboda haka kaga shi wannan noma suke yi. Suke to kaga wannan ana ma iya ba su kuɗin zakka tun da an san suna rabawa ai ko?
Na'am.
Domin saboda su suna sarrafar da zakka zuwa kaza, zuwa kaza, zuwa kaza, zuwa kaza. Wannan dai namijin ƙoƙari ne wanda ya kamata mutanen arewaci da shugabannin Najeriya da shugabannin arewa, duk wanda ya ritaya ya koma gida zai buɗe irin wani organization don taimakawa. To kaga da kusan an za a rage matsaloli.
A rage matsaloli. Kare da gaske. To labari na ƙarshe shine labarin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Yamaltu Deba a jihar Gombe ɗin dai, wato Dr. Abubakar Yunusa Ahmad Abubakar, wanda Dr. Abubakar Yunusa Ahmad, wato wanda aka sani da Ustaz dan masanin Yamaltu kan giwan Deba. Ya fita yake zagayawa wato a mazaɓarsa, inda yake ƙara wato tarayya da su mutanen mazaɓar tasa da kuma wato neman goyon bayansu da kuma amsa kiransu da yake na cewar ya ƙara zuwa ya wakilce su a wato a karo na uku, domin yadda suka ga ya kawo musu ababen jin daɗi kama daga harkan ilimi, harkan wato abubuwan da suka shafi kasuwanci na koyon sana'a da dai makamantansu. Da dai idan ka duba haka dai ga sunan nan mata jarida da ya kama yadda ta rawaito. Idan ka kalli kiraye-kiraye da mutane suke wa al'ummansu, musamman ma kamar yadda shi wannan yadda 'yan jaridu suka wallafa cewar al'ummansu ne suke ta masa kiraye-kiraye na cewar ya zo shi ya ƙara wakiltar su a karo na uku. Me za ka iya cewa dangane da har yanzu a ce mutane suna ƙara kiran 'yan majalisar su na cewar za a iya cewa sun taka rawar gani ne a cikin?
Idan su suke kiransu, to kaga ya musu abin da suke so ne. Ya musu alkawari kuma ya cika. Saboda haka suna kiransa da ya dawo, sun yi testing nasa kuma sun ga ya musu amfani. Sun tabbatar da cewa abin da suka zaɓe shi domin sa ya cika musu wannan alkawarin. To kaga wannan babu laifi da shi.
Na'am.
Kuma ya kamata a yi akasin wannan ga wanda bai cika alkawari ba. Idan ka cika alkawari a kira ka a ce dawo, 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 zo ka cika ba. Wanda ko bai cika alkawari ba, in ya zo ko ba a jefe shi da duwatsu ba dai a ce ba masu. In ya ce mu haɗa filin su kuwa, ya waye gari ya zo da motansa ya gaba kowa. To kaga kenan ya nuna cewa nan gaba su talakawan suna riƙe makokwaran shugaban da suka tura, kuma ya nuna cewa suna bibiyansa, suna ganin abin da yake musu.
Na'am.
Wannan in haka ne, to ana maraba da wannan al'amari.
Na'am, to masha Allah, ina ganin da haka Fa'iza za mu dan je mu dan hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo. Su ma na san masu kallon mu suna ta buge-bugen wayoyi na cewa su shigo cikin shirin. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A farkon shirin mun karanto muku wasu muhimman labarai da wasu jaridu suka rawaito, inda shi bakon namu Malam Muhammad Ibrahim Gamawa ya mana fashin baki akan waɗannan labarai, inda kuma da haka kuma shi bakon namu bayan ya mana sharhi akan su, inda muka karkare shirin tare da wato labarin dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Yamaltu Deba, majalisar tarayya Honorable Dr. Abubakar Yunusa Ahmad Usas, na amsa kiraye-kirayen da al'ummarsa suka yi masa na cewa ya zo ya tsaya musu a matsayin wato a karo na uku, saboda irin ayyukan da suka yi musu a lokacin da yake majalisa a karo na biyu. To inda a yanzu kuma da haka za mu je hutun rabin lokaci, don kuma muka dawo za mu ba ku dama domin kuma ku shiga cikin shirin domin ku tofa naku albarkacin bakin da faɗin wato naku ra'ayoyin. A yanzu kam sai mu ci a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda kuwa yanzu lokacin da za ku shigo cikin shirin domin kuma a dama da ku ku tofa albarkacin bakin ku kuma yi sharhi akan labarin da ya ja hankalinku. Ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Abdul Fatah, barkamu da
Ta masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin. A yanzu kam lokaci yayi da za mu buɗe muka buɗe muku layi kamar yadda ta fa'i za ta ce muku. Ga ma kira na farko a cikin shirin namu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Aminu Ahmad Sarki ne daga Gusau a jihar Zamfara.
To barka da shigowa mutanen jihar Gusau, tare da fata an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Muna godiya. Mun ji shirin jaridu kuma zan yi tsokaci kai tsaye akan canza shekara Yari da Marafa.
Masha Allah. Na'am.
So irin gudunmuwar da su Yari suka bayar ga jam'iyyar APC wanda ya sa har yau suka kai haka na a hitar daga jam'iyyar APC a koma wata jam'iyyar da ba ita ba. Wannan ya nuna cewa ko da kwangila an ka ɗauki su shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa don su rubuta jam'iyyar da ƙasar gaba ɗaya, to iyaka abin da za su iya yi kenan, kuma sun riga sun lalata komi. Don haka muna yi ma Allah kyakkyawan zaton cewa wannan canza sheka zai zama alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya, saboda babu irin gudunmuwar da shi ya da bai baya ba wajen ginuwar ita jam'iyyar APC tun daga halittarta har zuwa renonta har girmanta har iliminta da alƙawarin da aka ɗaukan mu jama'a duka tare da shi. Amma ta yi ƙememe tana saba waɗannan abubuwa kamar yadda bakon ku ya yi bayani kan yadda fada shugaban ƙasa da shi shugaba Muhammadu Buhari suke ta yin abubuwa wa'anda ka nuna dai ba zai dawo ba. Don haka babu ruwan shi da duk abin da zai faru wanda ya shafi ita wannan jam'iyya ta APC. Jihar Zamfara mun ga abubuwa daban-daban har da kisan kai akan ita ta ɗan takara. Shugaba Muhammadu Buhari bai ce komi ba, bai yi jaja ba, bai ɗauki kowane irin mataki ba. Amma yau sai ga shi lokacin da muka fito takara ta shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, to kuma shugaba Buhari ya ce sasanci yake so a yi amfani da shi, irin abun da an ka hana a yi amfani da shi a wancan lokacin na ADR da 2019.
Don haka wani abubuwa ne koren na son zuciya na shashi faɗi. Don haka canza jam'iyyar, in Allah suwa yadda, a dukkan ƙasa babu wani abu da jam'iyyar APC za ta faɗa ma ɗan Najeriya, ganin irin fitina da bala'i da musibar da al'umma suke ciki. Muna fatan wannan Allah ya sa ya zama alkhairi, kuma Allah ya sa kada a samu nasara mu yi kwatankwacin abun da wannan jam'iyya ta yi ta APC game da al'ummar Najeriya. Allah ka sa in mun samu nasara kuma ta amfane mu ko mu amfana da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Shi a fatan mu kuma shi a gurin mu. Ina godiya, Allah sa a tashi lafiya.
To amin, muna godiya mutanen jihar Zamfara daga Gusau. To muna godiya. To a faɗaɗa, barka da shigowa. To ga nan sanan ta katse. To tare da fatan za ka sake kiran mu a karo na biyu, inda kiran naka ya samu wato tangarɗan na'ura. Gashi ya sake dawa a karo na biyu. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, Abdul Fatah Hassan, kai da Fa'iza da Malam Ibrahim Gamawa, barkan ku da safiya.
To barkan ka dai.
Kwarai, Malam Ibrahim Gamawa, muna maka addu'a Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Yadda kake ƙoƙari gidajen TV mabambanta kake ƙoƙarin ba da gudunmuwa gwargwadon ilimin ka, gwargwadon bakin saninka, bisa kan adalci da kake yi mu kowane ɓangare in ka zo fashin baki. Malam Ibrahim Gamawa, Allah ya tsare ka sharrin makiya, Allah ya tsare ka sharrin mahassada, kuma Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa wurin warware dukkan abin da ka sani na alkhairi ne dan jama'a samu fahimta akan al'amuran yau da kullum.
Amin ya Allah.
A gurguje, kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Yau kun yi batutuwa masu kyau wadda kuma zan kalli batutuwan gaba-gaba. Zan kalli gaba, zan kalli farko kamar magana shi Matu Kuka. A Matu Kuka, magana da ya faɗa shi ne gaskiyar magana. Duk wanda ya san me yake yi, ya san ina ne ƙasar yanzu za ta je, daga ina muka baro, ya san cewa Buhari na kasu ya kawo ma wannan abu da ya faɗa ya kawo matsaloli. Buhari ya shigo mana siyasa, ya shigo mana zan mu sana'ar mu ne, ya shigo ya ɓata mana sana'a. Muna jin zafi, muna Allah wadai da shigowar Buhari da ya shigo mana sana'ar mu na siyasa, saboda ba ɗan siyasa ba ne, ya nuna bai san siyasar ba. Waɗanda suka mara mai ba su ma ba san siyasar ba, ya ɓata mana sana'a. Yanzu muna girkin sana'ar ne, waye zai zai dama da sana'ar da darajar ma sana'ar tamu na siyasar tukuna farko kenan. Saboda haka kamar yadda malamanmu na addini su ma suke shiga siyasa su faɗa abin da ransu yake so, wa'yansu kuma su kamanta adalci. Shi ma masu kuka ɗan ƙasa ne, yana da dama, yana a bakin gwargwadon fahimtarsa shi ma ya faɗi. Kuma wannan abin da ya faɗa, duk wanda ya sani Buhari zaman shugaba ya kawo ƙaje, ya kawo abubuwa marasa kyau. Sai dai a mai addu'a Allah ya kawo mana shugaban da zai zo ya daidaita wani al'amari na Allah, albarkar annabi. A gurguje kuma zai shiga maganar namu siyasa, wato siyasa kasuwar buƙata. Wannan shi ne nake son mutanen Najeriya su ƙara wayewa. Siyasar Najeriya yanzu ba aƙida, tsakani da Allah aƙida ta tafi. Yanzu siyasar Najeriya ta koma kasuwanci ko kuma biyan buƙata. Yau ga Marafa shi ma da Sanata Kabiru Marafa, su ma sun bar jam'iyyar ANPP, sun bar APC, sun koma jam'iyyar PDP. Kuma ina mamaki har yadda APC suka bari Marafa da Abdulaziz Yari suka kubuce mata a Zamfara. Wallahi Abdul Fatah Hassan, yawan mutane shine kasuwa. Duk ɗan kasuwan da bai da duk ɗan siyasar da bai da mutane kamar ɗan kasuwan da bai da jari. Ko kana so ko baka so, kai ka san a yau dai siyasar yau a Zamfara, Abdulaziz Yari, Abdulaziz Marafa su Allah ya ara musu Zamfara. Ka duba ƙarfi irin na Yarima, ka duba suna da Yarima da soyayya irin na mutanen da ba suka yi mashi, amma Abdulaziz Yari ne da tsaya a siyasa. Duk inda ka je yanzu Abdulaziz Yari ake magana ko Marafa. Wai amma APC a wannan yanayin take ciki da kullum gari ya waye inda ake yi, kullum gari ya waye mutum 1000 sai sun je APC a nan Zariya kawai, kullum gari ya waye, saboda masifofi da saka mutane da saba alƙawari ta mutane da cin amanar APC mutane. Jama'a sun gaji. Jin kosa wannan shekara ɗaya da ya rage mutum da Buhari, yadda ka zai dawo rabin shekara ka dawo kwana ɗaya, saboda ba ni yanzu ma na wuce zai na faɗin wai matsalolin Janar Buhari, saboda masifofi sun yawa, ba ɗin sun yawa. Saboda haka wannan gwamnati na APC, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Allah ya kar Allah su da ba za su ƙara zama lafiya ba, kuma za su yi ta zai tsaya. Wannan yanzu ka fara ma zai tsaya kenan. Abdul Fatah Hassan, ka jira ma fita inda fita yake, sai da aka tara kan takarar shugaban kasa, nan za ka ga ambaliya zo shigowa na gida na PDP, nan za ka aika ambaliya. Kuma muna ƙofar mu a PDP a buɗe yake, ƙofar mu a PDP a buɗe yake, muna jira kowa ya zo. In Allah Tinubu ma yana zuwa.
Dan ba za su ba shi takara ba. Tinubu ma zai shigo, muna nan muna jira shi. A Malam Ibrahim Gama, a ƙarshe zan yi tambaya. Yanzu mu 'yan Najeriya me ya kamata mu gane a wayannan sauyin shekaru da ake yi? Me ya kamata ɗan Najeriya ya gane? Da Allah ina sama Ibrahim Gama ya ba cikakkiyar ƙarshen amsa. Wannan da mutum da samu biyan buƙatar shi baka ya koma can. Wanda kake zaki yanzu, gobe kuma ka ga ya dawo inda kake. Me yanzu 'yan Najeriya ya kamata, ina ne alƙibla ya kamata mu sa yanzu mu tsaya? Da fatan za ku tashi lafiya. Wannan kasa namu Allah ya kawo mana zama lafiya da karuwar arziki. Al'auran da ke wannan wata nama Allah ka sada mana shi sai riƙa da gaci Allah ya nasari. Kuma da ƙarshe muna ƙara kira wannan ka ba mai albarka a kawo mata ɗauki ta Kaftan, manyan kamfanoni, manyan 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, a zuwa ɗauki nauyin tafsirai da kiran sallah da abubuwa don ci gaban wannan kaba ta Kaftan, saboda tana ba mu gudunmuwa. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas faɗa daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya. Hausawa dai suka ce wai kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Muna jira mu ga 2023 na yara ta kasance. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da muke tare kuma daga ina?
Wannan tare da Idris Musa daga Gusau.
Daga Gusau a jihar Zamfara.
Kwarai ƙwarai.
To barka da shigowa, menene gudumawarka a cikin shirin?
To gudunmawa ta dai, ni taimakon da nake nema a sa mana baki ga shugabanni su haɗa kai su duba matalakawan nan, saboda gaskiya insecurity ɗin nan ya fi damun mu da yawa. Don aka ce za a saurari su 'yan siyasa ɗin nan, su sun mai da abin ma kamar business, wanda yake mu ba shi ne damuwan mu ba, su a jihun su ya dame mu, kuma rayuwar mu ta dame mu. Inda haɗin kansu, ni dai ba wanda ma nake ganin laifi kamar gwamnoni, amma ku yi haƙuri don kar ku ga laifi na dan na ɓaro wannan magana haka. Me zai hana wanda gwamnonin da suka iyaka da junan su haɗa kai su aiki the same time a riƙa wa'annan masu abubuwan, ko kuma a kira su? In sulhun za a yi at the same time, in yaƙi za a yi at the same time, a yi a lokaci guda, to a nan ne fa za a samu madafa. Amma wannan in ya fara korowa, sai wannan ya janye wuri, sai abu ta wurin alaɗe, wannan shi kuma ya koro, sai wannan ya janye, sai a koma wurin shi alaɗe. To mu ba mu san matsayin mu ba. Mu abin da muke nema a taimaka mana dawo ga Allah, tabbata fa komai nisan jiha, komai nisan jiha ƙasa fa za ta. Duk yadda suke kwaɗayin mulkin nan, akwai randa mulkin suna ganin shi ya gagare su, ko kuma duk abin da suke ganin za su iya yi a duniya, in an ji lahira ba su da wani makama. Mu talakawan da ake ta kuntata mana, ga gwamnatin ma ta kawo wani, ta kirkiro mana talauci a ƙasa. Ɗan sanda ana recruiting every month a da, kuma ga yanzu ana ta ritaya kowanne wata, amma ba a ɗauka sai sau ɗaya a shekara. Custom ana ɗauka duk wata a da, an daina ɗauka, an koma ritaya duk wata a shekara. Duk wata, duk wata ana ritaya, amma sai a ɗauka sau ɗaya ko sau biyu. Shi prison ya duk wani aikin security na federal government an daina ma, saboda me? Zai kaji suna kuka wai no man power, wato ba su da jami'an da za su wadatar da abu. Hatta sojojin ai kowa ya san duk wata wata ake ɗauka. To samarin mu an bari ba aikin yi, kowa yana jin yawa, shi kuma ciki bai da haƙurin da zai ce zai yahe maka ko da na kwana 2, ya maka dan wani dan ahuwa cewa kada a bashi abu ya ci. Shi uban da ya kai yaran makarantar sun je sun yi makaranta, yana sa ran in shi ya sauka su su dan taimaka mai da abin da zai riƙe gida. To da wanda ya gama makarantar da mai makarantar duk ya koma ga mai ritaya. To mai ritaya ba dole ya tarari mara ba, da inda ya samu ya damko ya watsa. To me zai hana ya kasance a ba su dama ko da sau ɗaya ne a shekara, duk wata yadda ake yin recruitment na da na security na alƙai duk wata? To yanzu ana yin ritaya duk wata, ana ɗauka sau ɗaya a shekara. To an rufe abin nan. In kana da lokacin da ake ɗauka duk wata, duk wani mutumin ɗan Najeriya na ɗan sanda guda, ko kuma a ce mutum 10 suna ɗan sanda guda. To a yanzu mutum 1000 ba su da ɗan sanda guda. Sojojin ma in ka duba kamar yawo ake da su, da sun zo su ɗan yi operation sai a canza a ɗauke su a kai su wani garin, a ce an je wani operation. To a ɗauka mana kuɗin nan da ake tabbata ka da su, manyan da suke tabbata ka da kuɗin nan bai isa ba yaran albashi ba. Kana jin ƙarhinka kuma yunwa tana damun ka. Wani irin tunani ne kake tsammanin yaro zai samu? Duk wanda ya ga cewa dan siya zai raba naira 500 500, ba wani za a zo a dinga layi ba gidan su. Kuma ba su so mu zamanto mu koshi har ma mu zo mu yi fito na fito da su, mu san gaskiya, mu faɗi gaskiya.
To muna godiya.
Mai yunwa ke faɗin gaskiya ko dai kosashe ke faɗin gaskiya?
Na'am, to muna godiya da wannan gudumawa.
Abinci nan zamu dafa.
Tare da fatan za a wani cikin ƙoshin.
Ko na Kwaba da Allah ko ya himu.
A ba dama. To muna godiya. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke tare kuma daga ina?
To ina magana da Alhaji Garba Enugu.
Daga ina?
Daga Lagos, daga Lagos.
To barka da shigowa cikin shirin namu.
Lagos, Lagos.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Lagos, Lagos, Lagos.
Ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Okay, muna lafiya ko?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Gari.
Mun gode Allah. Menene gudumar ka a cikin shirin?
Eh, abin da ke so ne magana kai shine maganar da Buhari wa mutanen nan sassauci.
Na'am.
Ya kamata a ce an sake su, an saki duk fursunan ya da ke ƙasar na a buɗe fursunan ya kowa ma ya fita.
Me yasa to?
An yi wa waɗansu, an yi wa alfarma wasu, an yi wa wasu alfarma, wasu ba masa alfarma ba. Ai ya kamata an za a yi alfarma a yi wa mutane gaba ɗaya ne.
Na'am.
Amma ai bai dace ba, ai bai dace ba.
Na'am.
Ai bai dace ba. Ya kamata an za a yi alfarma a yi wa wasu mutane, a yi wa waɗansu, a bar waɗansu. Ai ya kamata haka bai dace haka nan ba.
Na'am.
A gani?
To muna godiya.
Ku tayi lafiya.
Allah ya sa, amin.
Eh, Allah ya rufa asiri, sannu.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ke kana tare da Aliyu Sani daga Yola ne.
To barka da shigowa, menene gudumar ka a cikin shirin?
Eh, to guduma na ba wani abu ba ne, ina son dan yi tambaya ne kamar dan jarida da zuwa ga babban bako, wato shi Gamawa.
To bismillah.
Eh, to ɗazu dai na na bayani game da shi Kukawa da irin yaba masa da yake yi akan abubuwa da yake fada, irin yadda aka samu taɓarɓarewar gwamnati a shugaban Muhammadu Buhari.
Na'am.
To amma na so ka masa wani tambaya sai baka masa ba, ni ma shine nake son zan yi masa. Tambayan da yake cewa ya sani cewa shi Bishop Kukawa ne a zuciyar shi wa'annan mutane da aka sake kamar su Joshua Dariye da Jolly Nyame, ya sani shi ma a zuciyarsa bai so wannan abun ba. To amma ni kuma a tunanina sai ina ga kamar da a ce ya kamata shi din ma ya fito ya zo ya yi rabi akan wannan, ya nuna bacin, ya nuna damuwansa, saboda shi ma wannan din kamar yadda shi kama ya faɗa din ba daidai bane. Ya kamata Bishop Kukan din ya fito ya duniya cewa wannan abun shi ma ba daidai bane yadda aka yi. To amma kaga bai faɗa ba, sai zama to shi babban bako ne yake nuna mana kamar cewa ya sanya zuciyarsa shi ma baya farin ciki da wannan abun ne.
A zatonsa ya ce ai shi ma hasashensa ne, bai tabbatar da kuma hasashen nashi ba.
Na'am.
Hasashe ne shi ma, tunaninsa ne wannan, ba kuma ya zamo ya tabbatar da.
Ne tunaninsa din da na sani, shi sa na dan yi bayani ne ma a cikin yanzu.
Na to masha Allah.
Mazaunin sa Kukawa mai yawan fitowa ya faɗi gaskiya yadda al'amura yake, ya kamata ya fito akan wannan shi din ma ya magana a nuna kamar ba hakan ba daidai bane, kamar da shi babban bako ya nuna ma al'umma hakan nan.
Na'am, to insha Allah Rabbi ba zai amsa maka tambayanka. Faiza, ana ganin saboda lokaci
Saboda lokaci saura mintuna 8 ma gabaki
To za mu karkare ɗaukan kiraye-kirayen ya su alabashi, saboda akwai tambayoyi a faɗaɗa ya yi tambaya, sannan kuma ga wannan daga jihar Adamawa shi ma ya yi tambaya. Ina ganin ranka da ɗaya bari mu baka dama domin amsa yanan tambayoyin, saboda kan lokaci zai gwada mu samu daman amsa a tambayar ba.
Bari mu yi magana shi wannan mai tambaya na ƙarshe.
Na'am.
Wanda ya magana Indo, ba dole bane sai ya ambaci Aisha ba. Indo da Aisha abu guda ne. Shi Bishop bai yi toge ba, ya ce Janar Buhari ya kawo mishkiloli a ƙasar nan, batun cin hanci da rashawa ma duka Ta ga shafi kowa da kowa.
ta shafi kowa.
Inda yana zai yabi Janar Buhari akan abin da ya na sakin wa'annan ƙasar gumin barayi da ya yi toge a ciki, kuma yana da yancin ya ce eh gashi gashi, amma kowa sani a duniya duk da Bishop Kuka Ya yabi wannan magana, to ya zubar da mutuncinsa kuma ya fita layi, ya fita hanyar da aka san shi a kanta. Shi Bishop, kar ka masa maganan wai kabilancin a addini ko yanda ya soki Buhari haka ya soki Obasanjo, yanda ya soki Obasanjo haka ya soki Jonathan, yanda ya soki Jonathan haka ya soki Babangida. Haka Bishop Kuka yake. Sabili da haka da yana da in a zuciyarsa yana murna da abin da aka yi, to wannan ya aje a zuciyarsa, kuma Allah bai samu binciken zuciyarsa ba. Amma kaga inda abin ya masa daɗi zai ce Buhari bai yi wani abin alheri ba sai sake waɗannan mutane. Sannan kuma bai soki lokacin da kotu ta gano cewa sun yi badakala, kotu ta kama su da laifi ba. Bishop Kuka na farko bai soki kotu cewa me yasa kotu ta ɗaure su ba, su Kiristoci ne. Na biyu kuma, kafin wannan lokacin ba a ji shi ya ce Janar Buhari ya saki waɗannan mutanen ba. Kuma yanzu ma da ya tashi kushe Buhari bai ce a'a, in ban da sakin waɗannan mutane duk abin da Buhari ya ba daidai ba ne. Saboda haka wannan dai dan uwanmu na Yola ya kamata zaren da ya ɗaure na ƙoƙarin nuna mutum na goyon bayan mai addininsa ko me yayi, to da Allah ya kunce shi. Saboda haka abin nan. Sannan a faɗaɗa ya kawo magana na batun tsallen baɗake da 'yan siyasa ke yi. To abin da yanzu muke duba talakawa, shin talaka suna zaɓen jam'iyya ne ko kuma suna zaɓen ɗan takara ne? Idan suna zaɓen ɗan takara ne, duk wanda ya yi a almundahana a wata jam'iyya ko kuma ya je aka ba shi amana ya gaza, to dan ya dawo wata jam'iyya, to ya kamata yana da tabo, kuma tabon nan ba uwa yake ba, tabo ne a fuska. Musamman in namiji ne shi bai sa niƙabi, balle a ce to ya rufe taban nan. Saboda haka dole a gano wannan tabo. Saboda haka yanzu a talakawa masu jefa ƙuri'a su ya kamata su san me za su yi. Shin ana zaɓen jam'iyya ne ko kuma ana zaɓen ɗan takara ne? Yawwa, in cancanta ne, to wanda ya je kwafsa a wancan jam'iyya, in ya dawo wata jam'iyya shi ɗin ne dai ya dawo, kaga bai dace kuma ka zaɓe shi ba. Amma in jam'iyya kake abin nan kake zaɓa, to ita jam'iyyar kuma ya kamata ka duba cewa shin tana da wani manifesto cewa duk wanda yake da tabo kaza, yake da tabo kaza, yake da wannan, in ya shigo ba za mu karɓe shi ba. To kaga ya kamata in cancanta kake duba, duk jam'iyyar, in jam'iyyar kake dubawa, duk jam'iyyar da ta jawo ta ta karɓi wani mutum da ya je ya barna a wancan jam'iyyar ta kawo shi, to ya kamata ka duba cewa jam'iyya ce kake so amma ta kawo wanda bai cancanta ba. Kuma ita jam'iyya ai suna ne, mutanen da ke ciki su ne jam'iyyar. Saboda haka ita jam'iyyar ka da kake so wanda ba ta da rai ba ta motsi, ita ta ɗauko mutum mai rai mai motsi wanda za ta tura shi wani ofis ya riƙe amana, amanar da ya gaza cikawa, amanar da ya gaza riƙewa a waccan jam'iyyar da yake ciki. Sabili da haka ya kamata al'umma su gane irin waɗannan abubuwa, su gane cewa wanda da ya fi sauƙi a cikin al'amuransa shine wanda yake zaɓen mutumin kirki ya kuma mai da jam'iyya a matsayin bishiyar da ta bashi inuwa domin ya zauna a gan shi, ko kuma ya mai da jam'iyya a matsayin rana da ta haska mutumin domin a ga suturar da ya sa da takalman da ya sa da kuma fulan da ya sa. Wannan kinaya ne, amma ta nuna shi ta kuma bayyana ko shi wane ne. Wanda kuma na fahimci har yanzu demokradiyyar Najeriya kamar bata kai ba ta ma lura da irin waɗannan abubuwa, shi yasa su 'yan jam'iyyun suke tsallan baɗi. Ko da wannan dokoki, wayannan dokoki da aka gyara ba su yi magana mai yawa akan lokacin zaɓe ba. Abinda kawai suka yi magana cewa in kana riƙe da mukami kaza kai tsallan baɗi ko koma wata jam'iyya, to ya kamata ka sauka a mukaminka. Amma ni ban san me suka ce ba, kuma ba su ce ɗin ba cewa wanda ya bar wancan jam'iyya bai riƙe da wani mukami sai ya koma wata jam'iyya shi kuma da ya kamata su ce to shi ɗin ma gashi gashi gashi, su gwada wa'yansu abubuwa da bai kamata ya riƙe ba. To amma dai suka yi shiru a kansa, kuma shi ma yana da alaka da yancin shi wanda zai tsaya da.
Na to ranka daɗe, muna godiya da wannan lokaci To Faiza, me kika ce?
godiya da wannan sharhi. Ba shakka haka yake. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun je da tattauna tamu ta kasance, kun ji kuma yadda sharhin ya kasance.
A daidai wannan lokacin nake cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.
To masu kallon mu duka duka a nan muka da sa'aya, a madadin kuma sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Abdul Fattah sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai bakon namu wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Da haka muke muku fata a sharuwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.